Subscribe, kana ka danna ƙararrawa don samun wato ainihin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To fa mai sauraro, labarai da su a yau ake gudanar da bikin wato wannan babban jarumi na ƙungiyar Kannywood wanda ake masa laƙabi da Umar Hashim. To mai sauraro, yayin da zai auri wato wannan jaruma Aisha Najamu, yayin da yanzu ake fara gudanar da bikin wannan ɗaurin aure. To mai sauraro, yayin da ake gudanar da bikin ba tare da kowa ya wannan ba. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan batu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa TV. Kanin labaran ku saurara kafin cikakken batun, mai sauraro dan sauraro wannan, mun gode talla.
Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Domin samun zafafan labarai, taho da gudu zuwa ga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Samu guri ka zauna ka karkaɗa kunnuwanka, mun gode.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da kuma sake saduwa cikin wannan rana mai albarka. Labarai ɗumi su kamar dai kullum yadda wannan tasha tamu ta ku da saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan tasha tamu ta ku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leko wani zazzafan batu ne na gudanar da wato bikin wato wannan babban jarumin na Izzar So wanda ake masa laƙabi da Umar Hashim tare da wato jarumar ciki Hajiya Nafisa. To mai sauraro, muna tare cikakken wannan batu a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro, amma kafin mu je ga cikakken batun kai tsaye, muna da buƙata ta musamman zuwa gare ka mai sauraro, dan Allah idan wannan shine wato ainihin zuwanka na farko, ka danna mana wato subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, har ma da liking mai sauraro da dama kai share. Mun gode. To mai sauraro, yayin da ake gudanar da wannan ɗaurin aure a cikin wato fim ɗin Izzar So, yayin da abin ya nishaɗantar mai sauraro kamar a gaske. Mun gode da kallon wannan shata mai albarka mai suna Arewa Unity TV. Ka danna mana liking, sannan kai share, har ma da subscribe. Mun gode, sai an jima ku. Mun gode.